Da ba a yi. Babu wata gwamnati, ina jin, a tarihin jihar Kaduna wadda ta ɗauki aikin gyara makarantu da aikin asibitoci kamar wannan gwamnati. Kuma wannan aiki ana yi, ana farawa ma kawai aka yi kuma ba a gama ba. Amma babu yadda za a yi gwamnati ta zauna ta ce, "A'a, ku kamfani ku kawo wannan kuɗi a makaranta ko a asibiti." Wannan aiki ne na gwamnati, saboda haka akwai kasafin kuɗi na yin wannan. Amma mu zauna ma mawaƙanmu da masu raye-rayenmu a yi wani shiri wanda zai taimaka musu su ma su ci gaba da wannan aiki da suke, wanda matasanmu suna samun aikin yi, ana samun tattalin arziki daga ciki, shi ma aikin gwamnati ne. Amma wannan kuɗi da za a kashe, naira miliyan 100 ne aka ce ko wani abu haka, in ka ce ma za ka sa shi a makaranta, makaranta me wannan zai yi? Wannan shekaran kasafin kuɗi da muka bayar majalisar dokoki ta jihar Kaduna, shekara mai zuwa za mu kashe naira wurin biliyan 26 kan ilimi kawai. Za mu kashe wurin naira biliyan 8 kan kiwon lafiya. To me naira miliyan 100 wanda muka je muka yi maula muka samu domin a ƙarfafa zuciyan masu waƙa da sauransu wanda kowa ya manta da su? Mu a ganin mu wannan ba laifi ba ne, wannan abu ne wanda a lokacin da suke waƙoƙin nan ake raye-raye, ana fitowa ana siyasa, ba wanda ya ce laifi ne. Amma yanzu an kira su za a yi wani abu wanda za su ɗan samu wani abu, mutane suna cewa laifi ne. Mu ba mu yadda da wannan ba. Mun yi wannan muhawara, mun yadda cewa wannan abu daidai ne, kuma insha Allah za mu ci gaba da yin sa.
Ɗan Najeriya fa ɗan Najeriya ne, duk inda yake zaune gidansu ne. Ba wanda ya isa ya kore shi. To ina ka samu daman koran makaranta Ƙur'ani wai sai a mai da su gidajensu? To duk wannan rena Ƙur'ani ne da rena addini da rashin sanin girman Ƙur'ani da rashin sanin addini yasa ake yin haka. Mu ma masu karatun Ƙur'ani ƴan ƙasa ne, muna da haƙƙin ƴan ƙasanci. Allah ya taimake mu. Kuma abin da yake ɓata mana rai, ake ji ana yayatawa cewa ga waɗansu gwamnati sun wuce sun gina wa gaddawa ko ko almajirai ko ko tsangaya makarantu, sun gina musu. Amma a halinsu kuma shugabansu ba musulmi ba ne, mai ikonsu ba musulmi ba ne. Sai aka koma aka samu wata gwamnati, shugabanta musulmi ne, masu ikon tare da shi yawancinsu musulmi ne. Amma sai ya zo wuraren da aka tanada don almajirai ɗin, wani wuri sai dai jakuna ko awaki ko waɗansu marasa galihu a zuba su a wannan ɗakunan, ba ɗakunan karatu ba. To shi ne ke ɓata mana rai, muna ganin ba kyauta mana ba, ai an ɗauki hanya sai a ci gaba a ɗora, amma ba daina ginin za a yi mai da shi, shi ba komai ba ne, shi komai ne, shi wasila ne, shi kuma karatu shi ne maƙasid. Addini akwai maƙasid, akwai wasa'il. Wasa'il suna tafe tare da zamani, zamani baya tsere musu komai gudunsa in wasila ne abun. Kuma in ya tsaya, za su tsaya bayansa komai daɗewarsa in wasila ne. Amma maƙasid su ba ruwansu da zamani, haka zamani ya same su, haka zai tafi ya bar su. Misalin masallaci, masallaci ba an ce masallaci wurin sallah ba? To wurin sallar nan a fili ne, ba a samu daman jera duwatsu ko kafa kara ba ko kafa zana ba. Sallar da ake a wannan lokacin da safe da azahar da la'asar da magariba da isha'i, har yanzu wurin ya ci gaba amma ba a sake ba. Yadda ake sallar maƙasid ɗin a fili, haka yanzu masallacin ya zama har an yi ginin sama, amma dai ba a ƙara sallar ba. Wanda aka sani sallah biyu ce, har yanzu sallah biyu ce a wurin. Wanda aka sani uku haka ne, wanda aka sani huɗu haka ne, ba canja ba. To su ne maƙasid, ba ruwansu da zamani. Zamani nan ya same su kuma nan zai tafi ya bar su. Amma maƙasid kenan. Amma wasa'il suna tafi daidai da zamani, in ya gudu su gudu, in ya tsaya su tsaya, in ya yi baya su yi baya. To alhamdulillahi, ya kamata mu wayar da kan 'yan uwanmu, mu gane zamani. Mutum yana da hannaye guda biyu, ɗaya hannu wurin aikinsa sama ne, ɗaya hannu wurin aikinsa ƙasa ne. Wato wannan hannun cin abinci, hannu menene, Wannan kuma hannun wanke kashi, hannun wanke fitsari, hannun menene, shi kuma ƙasa yake yi. Kuma duk suna tare, suna taimakawa juna. Idan mutum ya zama mai hannu ɗaya, to bai da kamala. In baka da hannun dama, to hannun hagu ne da shi zaka ci abinci, da shi zaka wanke kashi. In baka da hannun dama, baka da hannun dama kenan. In baka da hannun hagun kuma, hannun dama din da shi zaka ci abinci, da shi zaka wanke kashi. Akwai kamala? Saboda haka lalle ne a kula da ilmomin guda biyu. Kai ilimin boko na duniya gwargwadon yadda za ka daɗe a duniya. Kai ilimin Muhammadiyya na addini gwargwadon yadda za ka daɗe a lahira. Ka taɓa ganin wani ya je lahira don ya daɗe ya dawo? A ba dawowa fa in an je. To kai ilimin addini da addini duka akan za ka je lahira, inda za ka je ka dawwama. Nan kuma tunda dole ne ba za ka tafi tsirara kamar raguna ba, dole kana neman sutura. Ba za a kwanta a fili kamar dabbobi ba, dole kana neman ɗaki. Ba za ka zauna ba hukuma ba kamar namun daji. To wannan kuma dole su ma sai kai musu aikin su. Amma su hikima suna cewa kai aiki don duniyarka kamar za ka dawwama, kai aiki don lahirarka kamar za ka mutu gobe. Saboda haka mu zauna kan haka, mu baiwa hannun dama haƙƙi, mu baiwa hannun haƙƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid ibn Sabit ya zai ya koyo masa rubutun Nasarawa ko Yahudawa, ko karatun Nasara ko karatun Yahudawa, wato ilimin da ba namu ba ne, domin ya zo ya karanta masa wasiƙun da za a aiko ko ya rubuta amsar da za a bayar. Ashe daga nan kenan, daga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka soma karatun boko tare da musulunci ana haɗawa.
Zanga mu Allah ne, ba mu da in zanga-zanga ana yi ne don shugabanni su gyara. Mu ba ruwanmu, mu yi zanga-zanga ƙofar Allah. Dan Allah jama'a, kar shehi ya ba da umarni kar kowa ya fito zanga-zanga. Mu koma bakin Allah, nan ne zanga-zanga mu. Mu kama abin da muka sani, carbi, tuba wa Allah, mu tuba wa Allah. Dan Allah banda zanga-zanga. Shehi ya ce banda zanga, ai zanga-zanga suke son a yi, su ta kashe mana mutane nan kuma ba su da imani, yaran Yahudawa ne. Kawai a koma ga Allah, ya ta istighfari. Allah ya raba mu da sharrin su, Allah ya raba mu da sharrin su, ya raba mu da sharrin su. Kuma Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Banda zanga-zanga.
Jawabin Maulanmu Sheikh Ibrahim Niass kenan.
Amin.
Amin.
Sunana Fatima Muhammad Gwammaja, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, musamman fina-finai masu dogon zango. Wannan shirin naku mai farin jini, wato Tsalle Ɗaya, zai ci gaba da zuwa muku kowace Litinin a tagwayen tashoshinmu kamar haka: Hali Dubu Hausa TV da Ramos Hausa TV, ƙarfe 8 na dare.
Tsalle Ɗaya.
Kar ku sake a baku labari.